وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun shiga rana ta 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1442. To kafin tambayar da kila karanto mana, wata tambayar da ake ta kila ba ta zo gare ka ba, amma tana ta maimaituwa. Kuma mun sha magana a kai gwargwadon hali. Malam, menene matsayin Bitcoin? Ana ta magana kan Bitcoin, wato ita shari'a takan kalli abubuwa da suka zo sababbi, ana kiransu al-mustajiddat. Bitcoin, na tabbata da yawa kun san me nake. Shin wannan abun kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? A taƙaice, ba lecture ba ne a kai. Bitcoin abu ne wanda yake sabo. Duka duka a shekara ta 2008 aka ƙirƙiro Bitcoin. Wanda ya ƙirƙiro wani mutumin Japan ne, ko da dai ya yi musu. Sunan shi Satoshi Nakamoto. Daga baya da aka tambaye ce shi ba shi ba ne. Suka ce wani mutumin Australia shi da abu kuma menene dai. Wani kuɗi ne wanda zai baka mamaki. A lokacin da kuɗin ya fito, ko wannan ƙwandalar ta fito, ƙwaya ɗaya tana daidai da ɗigo ɗaya santi na America ne. Kun gane kuwa? 0.1 cent. Santi kuma kamar ka ce ƙwandala ne, kamar ka ce kobo, kamar ka ce hala ko santi. Amma za ka sha mamaki, daga baya sai koma ƙwaya ɗaya Bitcoin zai baka wato dala America 35. A yanzu da nake muku magana, kila ma ya haura. Bitcoin ɗaya zai baka dala America 11,000 ne. Ka canza dala 11,000, ka ɗauka ma a kasuwar Shinku dala ɗaya naira 400 ko? To idan ka buga zai baka dala miliyan 4 da dubu 400 ne. Naira, sorry. To wannan kaga ai hauka ne wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan abin da mutane ke ta suna ta fafutuka ana so a yi kuɗi, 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 kuɗi. Ba fa kuɗi ba ne. Kuma ya ƙunshi garari, kasada. Idan kuɗin ya karye, babu inda za ka je ka kai ƙara. Babu. Kuma ba kuɗi ba ne da za ka ce gashi ka ƙirga naira har da zai iya ɗaukan ajiya. Kuma ɗin da yawanci suka fara wannan harkokin 'yan cuwa-cuwa ne, irin su MMM, Meverondi, da wani kasuwanci da suke kira ainihin pyramid scheme. A zo maka da kaya, ka je ka nemo kwastomomi guda kaza, idan ka nemo ga abin da za ka, ba duk suna yi ba, shi suke kira ainihin pyramid scheme, pyramid kenan. Haramun ne kai tsaye, malamai sun ba da fatawa a kai. Wanda ya kama da shi shine cinikin da ake a yanan gizo, in ya tara sharuɗa guda biyar a je a yi ta yi. Amma Bitcoin da ake ta magana, da Bitcoin da OneCoin da Litecoin da Ethereum, dukkaninsu ba kuɗaɗe ba ne, cuwa-cuwa ce. Kuma ƙasashe biyu ne kacal a duk duniya suka ma yarda da wani abu da daga Japan sai Germany, dama-dama usu su ma saboda irin abin da suke samu na alfanu da dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Sai su zo su buɗe harkokinsu a gari, su kwashe kuɗin jama'a, sai su gudu. Mu kuma saboda kawai ana son abin da ake kira quick cash, a yi kuɗi maza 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 maza, wai a fita daga reni. Da ka faɗa cikin reni dai. Mu je mu nemi kuɗi na halal. Ga kasuwanci, ga sassaƙa, ga noma, ga gyartanci, sana'a sa'a. Mu nemi kwaɗayin zamantowa masu arziki dare ɗaya. Duk neman ka in ba a nufe ka da arzikin ba da kake, ba za ka yi ba wallahi. Kuma in an nufe ka da samun arzikin, yau ai rabon kwaɗo baya hawa sama. Amma Hausa ya faɗo. Wannan a taƙaice kenan kamar da magana da ake ta yi kullum, an sha mai ta magana kai. Illa iyaka Suna cewa a bashi in ya zama kuɗi nan gaba, amma a yanzu ba kuɗi ba ne. Kar a faɗa cikin garari. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Har yanzu ana sanar da masu saurare na kusa da na nesa za su iya samun wannan karatuttuka a shafukan malam da wannan da waɗansu ma karatuttukan da ba wannan ba. Kuma ana sawa a Sunna TV 5 zuwa 6 na yamma.
6 zuwa 7.
6 zuwa 7 na yamma.
7.
Allah ya saka da alheri. Da tambaya ta farko yake cewa shi jami'in tsaro ne, wani lokaci suka fita waje aiki, ana ba su kuɗi a envelope ko a ba su hannu da hannu a wuce ba tare da sun roƙa ba. Menene hukuncin wannan kuɗin?
Kar ka karɓa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Malam ya ce mota ce ta lalace, sai wata motar ta zo ta jata don ta ɗauke ta daga inda ta lalace. Suna cikin tafiya, wacce ake ja sai ta buge wani mutum sai ya mutu. Kafarar da take kansu su biyu dukkaninsu ne direbobin ko koya al'amarin yake?
Shi wanda ke tuka motar da ake ja ta baya, tunda watakila ragamar motar ai tana hannunsa ai, ko zai iya kaudawa da sauransu, amma abin ya kasance bisa kuskure zai zama ba daidai ba ka ɗora mashi wancan na gaba. Wannan ke da alhaki. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina da tambaya dangane da matar da take da ciki da wacce take shayarwa. Menene hukuncin azumin su idan sun sha?
Fatawa guda huɗu ce. Ta farko na cewa za ta rama azumi kuma za ta ciyar. Fatawa ta biyu, ba za ta rama ba, ba za ta ciyar ba. Fatawa ta uku, duk lokacin da ta sha ruwa ta ba da abinci, ba za ta rama ba. Fatawa ta huɗu, za ta rama ne ba ciyarwa. Wadda tafi ƙarfi cikinsu fatawa ta uku. Duk wanda a dalilin ciki ko shayar da nono ta ga gaskiya ba za ta iya azumi ba, to ta ci abinci duk lokacin da rana ta faɗi, ta nemo abinci ta ba mabukata, shi kenan ta fita daga wannan mushkila ɗin kenan. Wannan wa iyyakum ita ce mu abin da muka fi natsuwa da ita. Ba na kore sauran fatoyin guda uku, amma ga wanda tafi ƙarfi saboda ta fi samun goyon baya daga dalili. Kuma ina zuwa. Idan har misali a dalilin ciki ta ga gaskiya in ta yi azumi ɗanta zai wahala ko nonon zai janye, sai ta sha azumi na kwana 10 kuma bata ciyar ba, to ko da bayan azumi ne ana binta kwanon abinci, abinci na lokaci guda kwano 10. In kuma ta tara miskinai guda 10 ta ba su a lokaci guda, ta sauke wannan. Allahu alam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, mai tambaya yake cewa muna tare da wacce ba musulma ba a wuri ɗaya, zama ya haɗa mu. Ina so na jawo ta ta shigo addinin musulunci, wace hanya zan bi?
Eh, ka zama musulmin kirki kai kanka da kanka tukun misali. Zamanto mai tsaye da sallah, kaddara in wani abu zai haɗa ko na kaɗaita ka ce a'a, musulunci ya hana da gani sai ke. Wannan ba ƙaramin saƙo ba ne. Kwanaki da na tafi birnin Kalaba wata ɗaya da rabi ko wata 2, kun san abin da ya faru? Magana ke tada magana. Ko ta yarinya yar ƙabilar Ibibio. Ibibio ina suke ne? A jihar Ibibio? Ba Delta ba ne. Eh, ba na jin babu su a Delta. Akwa Ibom. To sai yarinyar ana ce da ta Maryam, musulunta ta yi. Sai suka ce da lokacin da ka taɓa zuwa tun tun tuntuni, waɗanda suka musulunta a hannunka duk sun bar musuluncin, amma ita kam ta ce ita da musul sai dai mutu raba. Abin da nake cewa, akwai yaron da ya ce malam, saboda ganin da gaske take, danginta sun kore ta, ba ta da gun kwana, sai na ba ta ɗaki na, ni kuma na yi ƙaura na koma na tare a masallaci. Wannan shine mahallin shahidi. Tafiyar da na yi, ina jin a February ne, to sai aka ɗaura musu aure da wani yaro.
Cikin 'ya'yan mutanen jihar Taraba. Kenan abin da nake cewa a wurin, sai nuna mata hali na shi musulmin gaske ne. Ba ta da gun kwana, yarinya ce, shi ma bai auren fari ba. Kaga taimako daga Ubangiji, da sai shaɗan ya kawo musu wasa ko? To sai ya ƙaurace sam, ya ce na bar miki ɗaki na, ki ci gaba da kwana, ni na tare a masallaci. Ya yadda ya takura, wannan sai ya ƙarfafe ta wajen riko da musulunci. To sai na ga wannan tambayar ta so ta min ɗan kama kaɗan da wancan abin da ya faru. Saboda haka hanyar da za ka bi kenan ka zama musulmin kirki. Ɗaya kenan. Na biyu, ka taimaka mata da wato ba ta littattafai, ƙananan rubuce-rubuce, pamphlet, wajen fahimtar addini ɗin. Na uku, in za ta fuskanci barazana daga 'yan uwa ko dangi don ta musulunta, to ku zama gata gare ta, ku taimake ta, a je gun iyayen, a je a sasanta. Ballantana wasu daga cikin kafiran kudancin ƙasar nan suna da sauƙin hali in ka kamanta da halin da muke ciki a nan. Wannan daga cikin abin da ya kamata ka yi kenan. Muna kuma fata Allah ya ƙarfafe ka da kai da ita da mu gaba ɗaya wajen gane gaskiya. Sai mu tsaya haka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Idan ba a manta ba, na ce dangane da kalmar umma, za mu magana kan umma ko? Saboda jiya mun karanta kuntum khaira mai ummatin. To kalmar umma a ƙur'ani takan zo a ma'ana ɗaiɗai har tara. Kalmar umma, Allah kan ce umma, amma yana nufin kawai tarin jama'a ne, wato usbatun. Misali, Allah yana cewa a wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi. Ko cikin jama'ar Annabi Musa akwai umma, ai isaba, jama'a. Cikin Al-Araf aya 159. Na biyu, kalmar umma takan zo ana nufin addini. Gashi dai kuma Allah ya ce amma addini yake nufi. Misali, kana nasu ummatan wahidatan, can cikin Baƙara 113. Ai mutane sun kasance akan addini ɗaya tsakanin Annabi Adamu zuwa annabin Allah Nuh. Kalmar umma takan zo a Ƙur'ani amma ana nufin shekaru tuli tari. Misali, wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'duda, inda za mu musu jinkirin azaba zuwa ga wata al'umma. A'a, shekaru yake nufi. Inda za mu jinkirta musu azaba, sai ce umma. Malami suka ce a nan ana nufin shekaru ne. An gane ko? Shekaru ƙididdigaggu. Misali, cikin Suratu Hudin aya ta 8, haka kuma cikin Suratu Yusuf aya ta 45, Allah ya ce me? Wadda kara ba'da ummatin. Sai zamanto sai shi wannan bafade sai ya tuna abin da suke da Annabi Yusuf ba'da ummatin, ya ce ai bayan shekaru masu yawa kenan. Umma takan zo a Ƙur'ani ana nufin wato jama'a, ba kamar kashi na farko ba. Nan ana nufin qaumun, mutane da ke raye a yanki guda. An takuna ummatun hiya arba min umma. Araftum? Sannan umma takan zuwa Ƙur'ani ana nufin jagora, limami wanda ke shiryarwa zuwa ga hanyar alkhairi.
Kamar da Allah ya kira annabin Allah Ibrahim, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qantan. Ai Annabi Ibrahim shi kadai al'umma ne, ai ana nufin limami ne, jagora ne kan aikin kirki. Kuna fahimta ko? Sannan kuma na shida, umma takan zo ana nufin wato wata jama'a daga cikin al'ummomin da suka wuce. Wali kulli ummatin rasul. Kowace al'umma da ta wuce ai akwai manzo da aka turo musu. Wannan a taƙaice. Sannan na bakwai, al'umma takan zo a Ƙur'ani ana nufin al'ummar Annabi Muhammad. To kaji shine kuntum khaira ummatin. Hikimar wannan gashi duk al'umma aka faɗa, amma wanne ake nufi? To ita wannan aya tana nufin wannan al'umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'umma kan zo kuma amana ta takwas ana nufin wato al'umma kafirai kawai zalla. Misali Allah ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ra'd, qad khalat min qabliha umamun. Haka muka aiko ka cikin al'umma wanda manzanni sun wuce, ana nufin kafiran Makka, domin ai a cikinsu Allah ya aiko su. Sai suka ce ana nufin su ne a nan a taƙaice a keɓe. Kalmar al'umma takan zo har wa yau a ainihin ma'ana ta tara, ana nufin halitta, kamar inda Allah ta'ala ya faɗa inda yake ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Ba a taɓa samun tsuntsuwa ko wata halitta da ke fiffikawa ba face al'umma ce, ai halittu ne irin ku. Wannan na sha gaya muku muhimmi ne a tafsiri ka san kowace kalma ga inda za ka kai ta. Wannan kenan na sauke alkawarin da na yi. Sai Allah ya ce lan yadurrukum illa adha. Waɗannan kafiran da Yahudawa da ƴan uwansu ba za su iya cutar da ku da komai ba ya ku muminai, illa adha, illa kawai bakar magana da baka, cutar da ku, su yi kaza, su rusa mugun ibada, iya abin da za su iya kenan. Amma ba su isa su cizge musulunci daga zuciyarku ba. Abin da aka yi musulmi a Rohingya misali, ai kusan Rohingya? Aha, a ina kenan? Myanmar, ƙasar da ake kira Bama a da. Me ba a yi ba? Musuluncin ya rauni? Bai rauni ba, sai ƙaruwa yake. Abin da aka yi wa musulmi a Bosnia Herzegovina a can baya, bayan wargajewar Yugoslavia, musulmi bai su rauni ba. Shi musulunci yadda ka san gwal ne, kana ƙona shi yana ƙara haske ne kuma. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku ba illa adhan, zantuttuka na ɓatanci da harshe da sauransu, iya abin da za su iya kenan. Sannan ya ce wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. Inda za su yi gaba da gaba da gaba da ku a fagen yaƙi, sai sun shafa a takun, sai sun gudu sun bar ku, sannan ba su da taimako. Kalli yaƙin Badar, ai kaga sun ninka musulmi yawa sau uku, amma musulmi suka samu galaba a kansu. Kalli yaƙin Mu'uta, kafirai su 200,000, sahabban manzon Allah 3,000, sai ka ji kamar mafarki, amma suka samu galaba. Kalli yaƙin Hunaina, mu ma inda za mu kamanta imani irin nasu, za mu ga mamaki da canji. Amma ga ayyuka nan kace-kace sun kewaye mu. Ribar ce, yaɗuwar zina ce, a'udhu billah, fasikanci ne, tauye mudu ne, ha'inci, ƙarya, ƙazamar siyasa, wanne ne ba wanne ne ba. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana agaji, ka yaye mana damuwa ya rabbal alamin. Saboda haka in suka yaƙe kuma yuwallukumul adbar, za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sannan ba a taimaka musu. Duribat alaihimuz dhilla, haka ne ko? Allah ya ce an doka musu kaskanci. Aina ma thuqifu, duk inda wato ainihin aka same su, duk inda kuka samu kafirai da suka kwanci amanar Allah, to duk inda aka cafke su, to ku doka musu kaskancin jizya, illa bi hablin min Allah, sai da alkawarin kariya da suke da ita daga Ubangiji, wa hablin minan nas, da kuma alkawarin zaman yarjejeniya na mutunta juna cikin tsakaninku da mutane. Wa ba'u bi ghadabi min Allah, sun kuma koma da fishi daga Ubangiji. Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana, Wadrib alaihim almaskana, an kuma doka musu kaskanci da talauci. Zalika, dalilin wannan, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafirce ma ayoyin Ubangiji. Wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqqin, suna karkashe annabawan Allah ba da gaskiya ba. Zalika bima asaw, saboda tsabar sabon da suke yi ne. Wa kanu ya'tadun, sun kasance suna wuce iyaka, suna shishigi. Laisu sawa'a.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Yu'minuna billah.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Ci gaba.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Laisu sawa'a. Sai Allah ce ba fa duk suka zama ɗaya ba. Kaji fa ya ambaci Yahudawa da Ahlul kitabi da irin shu'umancinsu da kafircinsu, amma sai ce laisu sawa'a, ai ba su taru sun zama ɗaya ba, ana samun nagari ciki. Kaji adalci kenan. Allah ce idza qultum fa'dilu. Ana son musulmi ya zamanto adali. A ce me zaka ce game da wani? Ka ce eh, ni da shi ai ba ga maciji, amma mutumin kirki ne. Misali fa, a ce kai alkali ne, a kawo shari'a gabanka tsakanin abokin rigimarka da mahaifinka, ya kawo ƙaran mahaifinka kotu, kuma kai ne alƙalin, tsakanin babanka da maƙiyinka, ko mahaifin naka ne ba shi da gaskiya, sai ka ce baba kai ka haife ni, amma baka da gaskiya ana. Yaya ya rashin da'a ko? Ya yi rashin da'a ko? Ka san sai a tsine mai, a ce ka gan shi ba mutum mahaifinka ɗaure shi sai a tsine mai ko misali. Amma misali cewa baba baka da gaskiya, shi yasa aka ce to kada alƙali ma ya yi trying case, ma'ana kada ya shari'a ta shafi mahaifinsa, don toshe ƙofar wancan fitina ɗin. Amma kaga babban malamin Imam al-Bukhari ɗin nan, al-Imam Ali ibn al-Madini, wanda har Bukhari, Imam al-Bukhari ke cewa ai ni ban ba sai da na samu kai shi wani malamin na Bukhari, gafata malam, tunda kai malamin hadisi ne, muna so mu ruwaito hadisi daga mahaifinka, amma muna son mu san ya yake, a iya karɓan hadisi daga wurinsa ko a? Sai ya shiru, ya ce ku je ku tambayi wani na game da babana. Sai suka ce iyaka nas'ala, wallahi kai muke so mu je daga bakin gabata malam. Ka ji mutane ko? Shaddan girman Allah, ai saboda ba wanda za mu lama saboda kai. Sai ce Allah shine gaskiya kuma yana son gaskiya, mahaifina da'ifi ne, mai rauni ne, kar ku ruwaito hadisin manzo daga gare shi. La ilaha illallah. Shine wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. To da ire-iren wannan ne fa magabata suka fi mu fa, dan ka san da wannan. Da an kira maka su ka ji malam kana sha'awar su, to ai ba da banza ba ai. Allah ka sa mu kamanta, ko da ba mu kai su ba ya rabbal alamin. Laisu sawa'a, ai ba su zama ɗaya ba dukkanin su. Min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi akwai ummatun qa'imatun yatluna ayatillah, cikin su akwai al'umma tsayayyu suna karanta ayoyin Ubangiji ana Allah tsakar dare, wahum yasjudun, suna kuma sujuda. Ka ganin yabo ne Allah ta'ala ya musu. Ka karanta gaba? Suna imani da Allah da ranar lahira, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma hana mummunan abu, wa yusari'una fil khairat, suna hanzari da gaggawa Wajen aiwatar da ayyuka na alkhairi. Wa ula'ika minas salihin. Sai Allah ya ce irin waɗannan suna daga cikin bayi salihai da Allah ya yarda da kirkinsu da nagartarsu da kuma salaharsu. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Duk abin da suka aikata na kirki to ba za a butulce musu ba, ma'ana a kirbuta musu ladan shi. An gane ko? Saboda wallahu alimul muttaqin, Allah masani ne dangane da masu jin tsoronsa. Aya ta gaba.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Aya kenan ta 116. Allah ya ce waɗanda suka kafirce, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su musu maganin komai ba. An gane? Yawwa, dukiyoyinsu suna cewa Abu Lahabin da ya ji abin da aka saukar a Ƙur'ani, Allah ce tabbat yada Abi Lahabin watab. Sai ce in abin da Muhammad ya faɗa gaskiya ne, ka ji kafiri, ni da ke da dukiya? Sai Allah ce ma aghna anhu maluhu, dukiyar da abin da ya tara ba su maganin komai ba. Saboda haka dukiyoyinsu ba za su magance musu komai ba, wala auladuhum ko ‘ya'yansu, min Allah shay'a, daga Ubangiji. Wa ula'ika ashabun nari hum fiya khalidun, waɗannan su ne mazuwa wuta kuma waɗanda suke da dawwama cikin wutan har abada ba fita. Mathalu ma yunfiqun.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم فأهلكت. Allah ce misalin abin da kafirai ɗinnan suke kashewa a duniyan nan don yaƙar addinin Allah, don fantamawa a duniya mai ƙarewa, to tsaya ka ji misalin abin da suke kashewa. Sai ce kama rihin, kamar iska ne. Arrih, iska. Ƙur'ani in yace akwai, in yace arrih daban da arriyah. Arriyah yawanci iska ce mai cike da alkhairi. Saɓanin rih takan zo mai bugawa, mai ta iya ma shiga cikin rijiya ta kwalfo ruwan da ke ciki ta waje da shi. Arrih kenan. Ai kaga Adawa da arrih aka halakar da su. Rihan sarsaran atiya, iska mai tsananin bugu. To sai Allah ya buga misali da irin abin da kafirai suka tara na dukiya, suna ciyar da ita, suna fantamawa. Yace to misalin abin da suke ciyarwa da shi a wannan duniya kamar misalin iska ne mai kaɗawa, fiha sirrun, a ciki akwai ƙanƙarar azaba, asabat harfa qaumin, da ta bi ta kan gonan mutane. Iska wadda take ɗauke da jaura ga tsananin kaɗawa da bugawa, sai ta bi ta kan yabanya koriya shar, sai ta bar shi kamar toka kawai. A'a, ka je ka tambayi manoma labarin wato bird, kwela birds ake cewa ko irin tsuntsayen nan, in suka bi ta kan shuka ya suke ne? Sai toka kawai. To shi ma Allah ya ce misalin abin da ainihin suke ciyarwa kamar iska ce ta bi ta ainihin wato gona, sai ta halaka gonan gaba ɗaya. Ina fata an gane ko? Sannan ya zamanto Ba za su iya amfana da komai ba. Gonan mutane waɗanda suka zalunci kansu, fa ahlakatu, ta halaka gonar. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yadhlimun, sun kasance kawunan su ne suke zalunta. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Allah ce kada ku riƙi bitana. Menene bitana? Waɗanda kuke ɓoye soyayya zuwa gare su. Kada ku riƙi wasunku ba musulmi ba, bitana, abokanan sirri, abokanan hulɗa, abokanan miƙa musu amana da duk sirrinku, shine bitana kenan. Kaga nan ana karantar da mu mu zamanto masu hankali ne. Musulmi na kirki duk yanda yake musulmi musulmi ne, in dai na kirki ne. Amma ce ka ɗauki alkhairi da sirri komai ka fifita? Na'am? To Allah ce kada ku riki bitanatan, abokanan sirri, abokanan hulɗa, abokanan soyayya, min dunikum, daga wasu mutanen da ba ku ba, irin mutanen da la ya'lunakum khabala, ba sa sassauta muku duk abin da zai cutar da ku. Ba wannan kaɗai ba, waddu ma anittum, duk abin da zai cutar da ku waddu suna burinsa. Kallon da Ƙur'ani ke mana dalla dalla kamar yana kallon abin da ke fara a zamaninmu. Ah, to ba littafin Allah ba ne? Qad badatil baghdha'u, haka ne? Min afwahihim. Gaba ta bayyana daga bakunansu. Me ba gaya musulmi a ƙasar nan ba? An ce musu 'yan ta'adda ne, an ce musu 'yan ci baya ne, aiki da humai ne. Shine abin da Allah ke faɗi. Ya ce kalle su fa, gaba ta bayyana a harshensu a kanku, ba ku da hankali ne. Allah ne ke faɗa. To ba ma wannan kaɗai ba, sai ce wa ma tukhfi suduruhum ko akbar, abinda zukatansu kuma suka ɓoye na gaba da ku akbar, yafi abinda bakin ya faɗa muni. To sai Allah ce kad bayyana lakum al-ayat, mun muku bayani fa daki daki, mun kare muku bayani, amma in kuntum ta'qilun, indai kuna da hankali. To me kake nema game da wannan? Akwai wanda zaka same shi cook ɗinsa na gida kafiri ne, mai ajiya a bankinsa na kuɗinsa kafiri ne, mai tuƙa matarsa gida kafiri ne. Ai ka san wasu kafiran sun fi musulmin amana. To kaga shirme ne wannan. Ga abin da Allah ta'ala ke faɗi. Na yarda wani abin da wasu suke haka, sukan ce to malam kuna wannan magana, kaji fa kuna wannan magana. Na buɗe harkar kasuwanci, na ɗauko yaran namu Hausawan sun cuce ni, kuma Allah yana faruwa, ba ƙarya ba ne, yana faruwa. Amma sai muka ce a to kuma duk musulmin ka karaɗe kowa na banza ne irin wannan? Kuma shi wannan annai da ke ta maka dariya, ai dabara yake maka, da ya samu dama zai ɗanɗana ma kuɗaka. Na samu labarin irin waɗannan masu wannan tunani mara kyau, ya kori kowa da ya ɗauko arne shi ne mai kula da gidansa. Yaron ya yi kwance-kwance, ya sace masa ainihin ko dala 30,000 ne ne? Ya sa hannu aka yana kururuwa. Muka ce Allah ya ƙara. Ko mai kamata mu ce? To Allah ya sauka. Ya fi daɗi ko? To amma abin ne da ba haushi ai. Duk musulmi suka zama na banza kuma? Ko mutum ya ɗauko nani, ita ce ke kula da 'ya'yansa, ita uwar an je aiki, nani. To ka je ka ɗauko nani ta nano maka tsiya a gida. Ta yaya zan ɗauki 'yata in ba wata ana ta shaɗa no?
Baka san hali kan bi nono ba? Ko muna kira ga iyayenmu mata masu irin wannan hali, suna ganin su kansu ya waye, ba ma a ba ɗa ruwan nono. Ruwan nonon da Allah ya aje, tambayi likitoci su muku bayanin muhimmancin ruwan nono sama da wallahi feeding bottle. Saboda nonon shine wanda Ubangiji musamman ya halitta. Position ɗin Qur'ani ka amma sai ga yaro ana ta ɗaukansa, ana rata, sai ka ce kyanwa, goyo ma ba a masa na kirki misali. To Allah ta'ala yana gaya mana, wato abin da ke zukatansu na gaba ya fi abin da bakin ya bayyana. To mun bayyana muku ayoyi kenan, in kun kasance kuna hankalta, Allah ka samu hankalta. Amma sai Allah ya ce ha antum.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce ha antum ula tuhibbunahum, kalle ku, ji ku, ga kunan kuna son su. La ilaha illallah. Ha antum, there you are. Ma'ana magana kenan, ji ku bini bini kuna tare da su. Tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, ba sa son ku. To me yafi wannan fitowa gaskiya karar a fili? Ko in jami'a aka buɗe ta federal government su cike mana faculties ɗin a kudu, su hana 'ya'yan musulmi shiga jami'ar, saboda mun zaga mun ga abin da ya faru. Su samu gidaje na housing estate a garinmu su zauna, baka isa su baka fili ɗaya a yankinsu ba. Sai ka ji mara lafiya a zuciya, ah to ai malam Allah ne ya faɗa, ni na faɗa. Ya ce jiku kuna son su, ba sa son ku. Ah to ai su ma 'yan Najeriya ne, kai ma a can ba ɗan Najeriya ba ne? To Allah yana ga mana, wato bai hana muku mai adalci ba, shi yasa mun fi kowa adalci, musulmi sun fi kowa adalci. To akwai wannan, ba ana nufin kuma adalci ka kai ga yin zalunci ga kanka da kanka da ƙasarka ba ne. Ha antum ula, ga kunan kuna son su, ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku duk littattafan Allah kuka yi imani da su, amma ban da kafirai. Wa idza laqukum, in sun haɗu da ku, qalu amanna, su ce muku mun yi imani. Wa idza khalu, da zaran sun kauce sun bar ku, addu alaikumul anamila min alghayz, sai su gatsa yatsa suna kaga musulmin nan, shine addu. Idan kuka samu galaba ko mulki ko matsayi, za su zo bini-bini kamar su wanke muku takalmi saboda biyayya, amma ba biyan gaskiya ba ce. Da zaran sun kauce sai su kafa dandalin la'anta ku da zagin ku da cikowa mutane ba. Addu alaikumul anamila min ghayz, su dinga cizon yatsa suna ƙofa suna jin haushin ku. To me kake nema kuma na bayani? Qul, ce ne da su, mutu bi ghaizikum, ku mutu da fishinku. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, Allah masani ne dangane da duk abin da ke cikin kiraza da kuma zukatan bayi. In tamsaskum hasana.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Har yanzu akan dai kafirai ne da magoya bayan su cikin munafikai. Allah ce da zaran alkhairi ya shafe ku sai abin ya ɓata musu rai.
Ba sa son su ga tattalin arzikinku ya haɓaka ko ci gabanku wajen karatu. Duk wani abu na hasana, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Idan hasana wani abu mai kyau ya same ku, haka ɗin kan ɓata musu rai. Amma wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Idan mugun abu ya same ku sai su fara murna. Ai mun gaya muku, ai kaɗan ma suka gani kenan. Dalili don ku musulmai ne. To me Allah ta'ala ya ce? Wa in tasbiru, amma in kun yi haƙuri wajen makircinsu, ko ka kau da kai, ko ka yi yafiya inda ya kamata, ko ka yi haƙuri kuma kan bin Allah, saboda shi haƙuri ka tsaya kan bin dokar Allah haƙuri ne. Ka haƙura gabarin saɓon Allah shine mafi girman haƙuri ƙwarai da gaske, domin ka bi Allah sai ka yi haƙuri. Zuciya ta ja ka zuwa ga saɓo, zuciyar na so ka ce kai ba zan iya ba, to wannan haƙuri ne muhimmi ne. Da haka suka ce haƙuri iri uku ne: haƙuri kan bin Allah, haƙuri gabarin saɓon Allah, haƙuri akan musifar Ubangiji. Araftum? Sai ce in dai kuka yi haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri yanda Allah yake so. Wa tattaqu, sannan kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'an, makircinsu ba zai shafe ku da komai ba. Su ƙare, an gane ko? Saboda inna Allah bima ya'maluna muhit, Allah a kewaye ke da duk abin da suke aikatawa na sharri da makirci. Wa idh gadawta.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
To nan kuma sai akalar magana ɗin, maƙyangyamar magana ta mai da mu zuwa ga abin da ya faru a fagen daga yaƙin Badar. Badar, in tambaye ku, a shekara aka yi? Shekara ta nawa? Ta biyu. A wani wata? A Ramadan. Nawa ga wata precisely? Na'am? Jamil. Ga Ramadan 17. Ya nuna maka sahabbai musulmi ba ragwaye ba ne. A wannan watan da ake ƙishirwa, ake jin yunwa, a cikin sahabbai suka yaƙin Badar. Saboda kare addini, saboda an bi su har Madina, ana son a tumɓuke su. Allah ce a udhina lillazina yuqatalu bi annahum zulimu. Alladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim. An yi izini ga waɗanda yuqataluna ake yaƙansu, ku kare kanku. To nan shine Allah ta'ala ke cewa da mu, wa idh gadawta min ahlika, lokacin da ka jijjifanta cikin iyalin ko daga iyalinka, ma'ana lokacin da kai sammako daga iyalinka ya Rasulullah, kana ainihin tsara da shirya muminai a ainihin fage-fage na yaƙi, kai ka tsaya nan, kai ka tsaya nan. Allah ce to na ga wannan lokacin, lokacin da ka fito kake tsara su, kake kintsa su, maqaid al-qital. Wallahu samin alim, Allah mai ji ne ko masani ne. Idh hammat
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshila, lokacin da jama'a biyu cikin ku suka yi yunkuri su ja da baya, wata kabila ce guda biyu, an gane ko, an tafshala, su karye, su samu rauni, amma wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin al'amarin su. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai ga Allah ya kamata sai tawakkali. An fita yaƙi da adadi mai yawa, wasu suka ce kusan mutum 700, wasu suka ja da baya. Annabi duka duka abin da ya je fagen yaƙi da mutum 313 ne sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Maka wajen mutum 1000, ruwaya mafi kyau, amma suka samu galaba. Wanda suka ja da bayan, wasu Allah ya riske su da imani ya ce su, wasu kuma shaɗan ya galaba a kansu. Saboda haka Allah shine majibincin lamarinsu. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakum Allah.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Tabbas Allah ya taimake ku bi Badrin, a lokacin yaƙin Badar. Sun ce Badar sunan wuri ne, suna ganin ruwa ne ba. An gane ko? Kamar ka ce Uhud ne, kaga ai dutse ne. Haka idan ka ce Quba, Quba yana take yanzu? Na tambayar ku, a yana Quba take? Tana Madina, ai sunan rijiya ne Quba. Araftum? To in aka ce Badar, to inda aka yaƙi ne. Har ta kai sunan Badar yanzu wata alama ce da ke nuna maka nasara aka samu. Kun gane? To Allah ya ce walaƙad nasarakum la bi Badrin, lalle Allah ya taimake ku ya ku mu'mine a yaƙin Badar, wa antum azilla, a lokacin ba ku da yawa, shine azilla ke, ba ku da yawa, ‘yan kaɗan. Na gaya muku 313 su yaƙi 1000, sun ninka musulmi sau nawa kenan? Sau uku, amma suka samu galaba. A wannan yaƙin ne aka kashewa cikin kafirai wa? Abu Jahal. Kafirai 70, Abu Jahal, Abul Bakhtari ibn Hisham, sai wa? Mus'ab bin Umayr, wannan cikin musulmi ne ai. Utba bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a da Abul Bakhtari, su wajen guda 70. Kuma waɗanda suka kashe Abu Jahal yara ne 'yan shekara 14, 15. Ɗaya ce, "Uncle, ya am," ya tambayi Az-Zubair, "Aina Abu Jahal? Ina Abu Jahal yake?" Ya ce, "Me za ka yi da shi?" Ce, "Na samu labari yana zagin manzon Allah. In na gan shi ko ni ko shi." Yaro da za ka ce teenager. Can ko aka ce sai ga Abu Jahal, mutum ne jiga-jika, ya zo bugujun bugujun bugujun, sai yalla ta'al dunaka rajul, gashi nan. Ai abin da ya faru kenan kuwa. Sai ga Abu Jahal rica a ƙasa, an faɗi ila jahannama yuhshar. Manzo Allah ya zo kan gawan shi ya ce, "Hadha fir'aunu hadhihi al-umma," wannan shine fir'aunan wannan al'umma. Har suka ce da za a raba rahama a zukatan mutane da bata shiga zuciyar Abu Jahal ba. Sun kira shi Abul Hakam, annabi ce Abul Jahal dai, baban hikima. Shi ne wanda aka zauna a gida aka tattauna ga yadda za a yi da manzala. Shi ba da shawara ai Ƙuraishawa ku ba da mutum kaza, yara kaza, a je a yi masa kwab ɗaya a kashe shi. To a wannan yaƙi na Badar aka yi, shi ne Hassan ke cewa saru wa sirna wa saru ila Badrin lihinihimi law ya'lamuna ilmal ghaibi ma saru. Yace mun tafi Badar, su ma sun tafi, da sun san abin da zai biyo baya, Allah da ba su tafi ba. To shine Allah ke gaya wa muminai wannan ni'ima da ya musu, yace Allah ya taimake ku a yaƙin Badar wa antum azilla, alhali ba ku da yawa. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, don haka la'allakum tashkurun, ko za ku gode mai. Bai ce tahmadun ba, yace tashkurun. Yanzu kai nace ka fassara min alhamdulillah, me zaka ce? Ashkuru lillah, me zaka ce? To me bambanci? Yanzu ku da Hausa ashkuru godiya, alhamdu godiya, amma da Larabci da bambanci. Saboda ka san Arabiya yare ne da ke da jarin kalmomi. Yawanci ashkuru suka ce godiyan da ke haɗe da aiki. Araftun? Dan ya ce i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadi shakur. Idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya ce alhamdulillahi alladhi kaza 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 kaza, ba ya ƙoshi ba, sai je gidan sabo, to aikinsa ya ƙaryata wannan hamdun da ya yi. So shukuru godiya a aikace, hamdu godiya A furci, a maganance, amma kowanne na wakiltan kowanne. A fahimtum? Da haka Allah ta'ala ce ku gode ma Allah, wato a ku tsoraci Allah da fata za ku gode masa godiya irin ta aiki. Aya ta gaba.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم, lokacin da kake gaya wa mu'minai, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kake cewa da su alan yakfiyakum, yanzu bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya daɗe ku da mala'iku 3000 suna sauka. Saboda a lokacin an samu kai cikin tsoro, sai ke kwantar da hankalinsu. Me yana ku na tsoro? Bai ishe ku ba idan Allah ya ga dama ya turo muku abinda muke kira a yau mai reinforcement, daɗin mala'iku su zo su yaƙin a madadinku, 3000 masu sassaukowa? Na'am, bala, e na'am, in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka tsoraci Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka zo muku da irin wannan gaggawan tasu. Da haka suka fito suna waƙa, za a je a yaƙi. An gane? Suka zo muku da irin wannan gaggawa, yumdidukum rabbukum bi 5000 minal mala'ikati musawwimin. Allah zai daɗe ku da mala'iku ma 5000 musawwim, masu alamomi. Wato Allah na da iko fiffiken mala'ika ya gama da duniya, amma akwai darasi da ake so a koya, sai ya basu a yanayi irin na kamar mutane masu yaƙi. Saboda haka wannan yaƙi wanda shaiɗan ya zo ya gaya wa kafar Maka, wa inni jarun lakum, ina tare da ku. Da ya ga shaiɗan, da ya ga mala'ika Jibril, na kasa ala aqibai, sai zura da gudu, ya ce inni ara ma la tarawun, inni akhafu Allah, wallahi ina gani abin da ba ku gani. Araftum? To Allah ya musu bishara, ya ce Ubangiji yana da iko ya daɗe ku bi 5000 minal mala'ika, da mala'iku 5000, kowannensu musawwimin, mai alama wanda yake an rubuta wannan mala'ika ne, su sun fahimci junansu. Araftum? Allah ta'ala ya ce ne
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allah illa bushra lakum. Allah bai sanya haka din ya zama haka ba face bishara gare ku. Bishara, an gane ko? Walitatma'inna qulubukum bihi, kuma dan zukatanku su natsu da abin da ya din, dan ku ƙara sanin alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Haƙiƙanin nasara ba daga kowa take ba fa, face daga wajen Allah al-aziz mabuwayi, al-hakim wanda yake gwani. Ya kamata mu samu ko da aya ɗaya ko biyu. To bismillah. Liyaqta, ka karanta? Iqra.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah ya yi haka ne liyaqta tarafan min alladhina, saboda Allah ya katse, ya yanke, ya guntule wani barayi na kafirai, aw yakbitahum, ko ya tumurmusa su. An gane ko? Ya wato halaka su kenan. Fayanqalibu kha'ibin, sai su juya suna taɓaɓɓu marasa rabo.
Laysa laka, sai mu tsaya wurin.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To za mu tsaya wurin, za mu ɗauki fassarar laisa laka gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai, amin, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ya Allah, karɓi ibadanmu da azuminmu, ka samu cikin bayanka nagartattu, yantattu, ya arhamar rahimin. Duk inda arziki yake, Allah ka danka hannun musulmi. Allah ka haɗa kanmu akan alkhairi, alkhairanka na fili da Allah ka ba mu a wannan wata da ma wajen wannan, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.